Yanzu ka duba, dukkan mai hankali in yana duban abin da ya samu yake samun America, ya san mau'idinsu ne ya zo, rushewarsu ce ta zo. Su da kansu suke kai kansu ya zuwa ga rugujewa, amma suna tsammanin tsira ne. Lan yajidu min dunihi maw'ida. Suna da mau'id. Kamar yadda ɗaiɗaikun mutane in ajali ya zo ba za su kawar, babu abin da zai kawar da shi, haka nan ma al'ummomi. To sannan Allah ya ce wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu. To waɗancan fa su ne alƙaryatu, mun halakar da su yayin da suka yi zalunci, suka yi zalunci da shirka da sabon Allah. Kowanne da irin nau'in ijramin da laifin da ya ma Allah, Allah ya halakar da su domin wannan. Saboda haka sunnar Allah ce, waɗanda suka yi zalunci Allah yana halakar da su. Zalunci baya tsira, baya tabbata. Allah ya halakar da su yayin da suka yi zalunci. Waja'alna limahlikihim maw'ida, kuma mun sanya wato halakar da su maw'ida, mun sanya musu lokaci, alƙawari, lokacin da za a halakar da su. Halakar da su mun sanya masa lokaci. Ko kuma waja'alna limuhlakihim, mun sanya lokacin halakar tasu, mun sanya masa wa'adi, mun sanya masa alƙawari na lokaci wanda a lokacin zai zo. Kira'a biyu, limahlikihim ko limuhlakihim mau'ida. In kace limahlikihim ay li ihlakihim, ga halakar da su. In kace limuhlakihim, in kace ga wato lokacin halakar su. Shi wannan can masdarin ne, nan kuma sunan lokacin aikin. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ka amintar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.
Akwai addu'o'i masu mahimmanci da mutum ya kamata ya lizimta game da kansa da iyalansa. Wasu irin addu'o'i ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan a cikin sunnoninsa. Akwai addu'o'i kamar biyu zuwa uku wanda annabi ya lizimta kuma ya bar wa sahabbai ya ce su dinga yi, ba don kuma ba sai don tsiransu da iyalinsu. Daga ciki akwai addu'an da annabi, wanda wannan addu'a yana cikin Alkur'ani, shine Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa min zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'an kar ka yadda kai wasa da ita. Abinda ka faɗa a addu'an shine Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa min zurriyyatina. Ya Ubangiji, kai mana kyauta tun daga kan matayenmu da zuriyarmu, ‘ya'yan da za su fita daga sassanmu. In an ce zuriya, yana nufin ‘ya'yanka da duk wanda zai fito daga sassanka. Wa'innan wa'inda za ka ba mu, Allah ka ba mu abin da zai faranta mana rai, kuma ka sanya mu jagora ga wato masu tsoron Allah. Sannan akwai addu'a ta biyu wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci ka lizumce su, shine Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa duniyaya wa ahli wa mali. Idan ka lizumci wannan addu'a, zaka samu abubuwa kaman haka. Na farko, Allah zai baka lafiya a gangan jikinka, kuma ya baka lafiya a addininka, ya baka lafiya da aminci da tsira akan iyalinka da kuma dukiyarka. Kaga wannan addu'a bai kamata ka tsallake shi a ce baka yi ba, kullum ya kamata ka dinga yi. Shi yasa za mu ga annabi ya ba mu wani liket, sai ya ce idan kuka yi sujuda, to ku mai da hankali wajen faɗin wa Allah bukatunku a sujuda, domin Ubangijinku ya fi kusa da ku a cikin sujuda. Kenan kaga waɗannan addu'o'in ana buƙatan alizumce su. To shi yasa Annabi Ibrahim da ya addu'a nan sai ya ce wajnubni wa baniya, Allah ka tseratar da ni da ‘ya'yana anna abudal asnam. Domin ai magaganan akwai aya da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum, sai ce wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga shiga wuta. To kaga yana nufin cewa ashe addu'an da duk zaka yi wa kanka, kar ka manta da 'ya'yanka da matanka da duk zuriyarka. Su dama iyaye Ai tuna Allah ya faɗa mana me ya kamata mu yi a kansu. Bayan sauke haƙƙin su, akwai kuma yi musu addu'a. Akwai abin da mutane sukan gafala da shi a haƙƙin su kansu iyaye game da wani irin addu'a ya kamata a musu. To bari ku ji, mutumin da ya kyautata wa iyayensa suna raye, ai kaga ya samu kusanci ga Allah ko? Kuma ya samu abin da ake buƙata. To amma fa akwai wani abin da kuka gafala a kai wanda kuma shi yafi wannan muhimmanci. To mutumin kuma da yawa iyayensa addu'a bayan sun mutu, to ya fi wanda ya kyautata musu suna raye. Domin wannan addu'an da kake musu, ai sun fi buƙatan wannan addu'an fiye da kyautata musu suna raye. Domin shi suna raye wani al'amari da ya shafi duniya, amma abin da ya shafi lahira ne yanzu wannan kake roƙa musu. Shi yasa wanda baya yi wa iyayensa addu'a bayan sun mutu, to yana daga cikin masu uququl walidaini, yana cikin masu saba wa iyaye. Kaga daga cikin abin da ake buƙata shine bayan ka kyautata wa iyayenka, to yi ƙoƙari kai ta musu addu'a. Me yiwa wani zai ce kafin ya kawo ƙarfi iyayensa sun mutu. To ai kana da dama, damar da kake da shi shine kai ta musu addu'a, sai sun fi jin farin ciki fiye da a ce ka girma ka taimake su. Domin ana addu'an a lokacin ai sun fi buƙatar taimako fiye da taimakon da suke buƙata a ina? A duniya. Dan a wannan lokacin ba su da wani mai taimako banda Allah sai kai da suka haifa. To kaga wannan kuma ɓangare na iyaye kenan. Sai ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi. Wa'annan mushrikan sun batar da yawa daga cikin mutane. Fal insanu la ya'manu ala nafsihi alfitna, mutum ba zai yadda wai ya aminta wai ya tsira ba. Wasu al khatima, mutum kuma ya aminta yayi mummunan ƙarshe. Walau kana min aslahin nas, ko da kafi kowa kyautata, kafi kowa zama mutumin kirki, kar ka yi tunanin ka tsira. Malam, addu'a ake ta yi har Allah ya karɓi ranka akan wannan tafarki. Domin mutane nawa ne zaka same su akan shiriya, amma daga ƙarshe zaka zo ka ga cewa abin da suke kare ma ba zai ci ba. Kuma ka zo ka ga irin yadda suke warware abin da suka kulla shekara da shekaru na alheri. Yasa Allah ya ce wala takunu kallati naqadat ghadlaha min ba'di quwwatin ankasa. Allah ya ce kar ku yadda bayan kun yi alheri daga baya ku zama irin wannan matar da ta yi saƙa, ta wahala ta yi saƙa, bayan ta saƙa abin da ta saƙa, daga baya ta koma tana warware saƙa. Misali, kaman wanda yake saƙa hula ne, kaga wani zai iya ɗaukar shi wata ɗaya yana saƙa hula ɗaya. To bayan ya saƙa wannan hulan ya sha wahala, kuma daga baya ya zo yana warware ta. Allah ce kar ku zama irin wannan, ta yadda kun zo kun gina alheri, daga ƙarshe ku dawo ku dinga warware alherin da mummunan tunani ko da mummunan aƙida. Duka wannan ana samu. To zaka samu akwai wanda ya shekara 50 a kafirci, shekara ɗaya rage ya mutu, sai ya musulunta dab da wannan shekara. Ni akwai wanda na gani ma a gadon asibiti ya mutu, kuma shekarunsa sun haura 50 ko 60, amma a lahazarsa ta ƙarshe a asibiti ya karɓa addinin musulunci. To za ka ga yanzu duk wa'innan shekarun da ya kafirce su, amma daga ƙarshe ya dace. Wani kuma zai shekara da shekaru yana kan addini da tafarki ta gaskiya, amma a lahazar ƙarshe ko kuma a shekarar da zai mutu sai ya canza hanya, ya koma ya warware duk abin da ya gina na alheri, daga ƙarshe ya mutu ya tafi wuta. To shi yasa malam, idan ka ga mutum ya ɓace, ka tausaya mishi kuma ka yi addu'a Allah ya kare ka. Domin wannan ba al'amari ne da za ka yi dariya ko kuma ka ji takaici, ka ji tausayinsa. Saboda lokacin da shedan ya fita daga gidan aljanna, mun karanta da ku, aka Allah ya tsine masa, ya ce wa inna alaika la'anati ila yawmiddin. Da aka kore shi aka tsine masa, mala'iku sai suka zauna suna kuka. Sai Ubangiji ya gansu suna kuka, sai ya kira su, sai ya ce me yasa kuke kuka? Sai suka ce abin da yasa muke kuka, da Iblis a jiya mutumin kirki ne, kuma yana cikin mu, kuma shine mafi darajar mu. To amma a yau ba mu zata haka za ta faru da shi ba. To mu ma ɗin wa ya sani, mu ma irin haka ta faru da mu nan gaba.
Shi yasa muke kuka, muna jin tsoron irin abin da ya faru da Iblis mu ma ya same mu. Ashe kaga in mutum ya bace ba abin dariya ba ne, abin ka tausaya masa ne, abin ka yi masa takaici ne. To shi yasa yake cewa walau kana min akfarin nasi la yaqnatu min rahmatillah. Kar a wayi gari mutum saboda yawan zunubansa ya ɗiba tsammani daga rahamar Allah. Mala ya ce walau kana min akfarin nas, ko da yafi kowa kafirci, a dinga buɗe mai kofan ya tuba. Faqad yamunnu Allahu alaihi bitawbati, ana sa ran dai ya tuba, fa yamutu al islam, saboda ya mutu akan musulunci. Ka duba tausayi irin na Allah. In ka kalli Fir'auna duk abin da yayi, amma me Allah yake faɗa wa Annabi Musa? Ka yi haƙuri ka je ka yi lallaba Fir'auna ko zai dawo ya gyara. Wannan fa duk bayan ya kashe jarirai fiye da dubbunai ne fa. Ya kashe jarirai ya yanka su haka kawai saboda kar a haifi mutum ɗaya. Kuma bayan wannan bai ishe shi ba, fa hashara fanada, ya tara dubbani Isra'ila da duk kibdawa, ya ce musu wa qala ana rabbukumul a'la, ai ni ne ma ubangijin naku mafi ɗaukaka. Kaga laifi? Ya sake zuwa ya kalli Annabi Musa, ya kalle shi ya ce mishi wa qala fir'aunu zaruni aqtulu Musa falyad'u rabba, ku bar ni in kashe Annabi Musa in ya isa ya kira ubangijinsa. Bai ishe shi ba, ya sake cewa wa qala fir'aunu ya Hamanu buni li Sarhan la'alli ablughul asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kaziba. Amma duk wannan abin da ya faɗa, amma Allah ya ci gaba da cewa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. An buɗe mai dama da zai dawo ya gyara. Allah ya ce ka faɗa mishi magana mai taushi, ko zai yi ya dawo ya yi tunani ya gyara halinsa. Amma duk da haka Fir'auna bai wayoyo ba. Ka duba irin wannan tarin laifin, amma Allah duk da haka bai ɗebe wa Fir'auna damar da zai tuba ba. To kai ne kuma zaka ce Allah ya ɗebe ma damar da zaka tuba ba? Kana da dama daga nan har zuwa lokacin da zaka mutu. Da haka ku gaya wa masu saba wa Allah da duk masu zalunci suna da dama har yanzu. Idan Allah ya ba su dama sun yi tunani sun yi shawara, sai su dawo. Allah mai karɓan tuba ne. A minti ɗaya kawai zaka iya gyarawa da Allah. A minti ɗaya zaka iya sulhuntawa da Allah. Dan shi Ubangiji mai saukin hali ne. Dan wani ne zaka ga ai ta bashi haƙuri.